Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan gangariyar tasha tamu mai suna Binta Garba Sale Novels TV. Idan kuna tare da mu, insha Allahu za ku ji mu ɗauke da sabon littafi mai suna Ƙiyayyar Zuciya, wanda marubuciyar nan Hafsi Musa ta wallafa, wanda ni Umma Amna zan jagoranci karanta muku shi cikin yardar Allah. Ƙiyayyar Zuciya, shafi na 1. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Cike da tashin hankali suka shigo gidan. Kallon sister ta tai ba tare da ta ce komai ba ta shige ɗaki. Fatima ce ta zauna gefen mama tana kallon ta ido cikin ido. Ta ɗauki lokaci tana nazarin ta, daga baya ta dafa kafaɗarta tana mai kallon fuskarta. Mama, lafiya kuwa? In dai fa akan waɗancan azzaluman ne, gara ki sa ma ranki a inuwa, don wallahi ba zai bari ba. Dogon numfashi kawai ta ja ba tare da ta ce komai ba. Ta ɗauki butar da ke kusa da ita ta fara alwala. Girgiza ta Fatima tai tana mai faɗin, "Mama, don Allah ki daina wannan shirin, yana damuna sosai." Tana idar da alwala ta ja hijabinta akan ƙofa ta fara sallar la'asar. Allah ka mana mai kyau, Fatima ta ce. Sannan ita ma ta yi ɗakin. Akan gado ta da Hafsa tana ɗan duba takardunta. Dan ita yanzu matsalar gidansu da maƙwabcinsu bata sanya za ta kwatanta shi ba. Mutum ne sam bai son ci gaban mahaifinsu, wai kuma a haka da abokai ne. Ba shi da burin da ya wuce ya ga sun wulaƙanta. Fatima ce ta tafa ta tana faɗin, "Tunanin me kike yi?" Kai kawai ta girgiza, don daman sam ita ba mai son hayaniya ko magana ba ne. Ni me matsala Alhaji Munir ne? Ya faɗa mana kawai kowa ya rabu da shi. Rufe takardun gabanta tai bata ce komai ba, ta zame ta kwanta. Hafsat juyowa tai tana fuskantar Fatima, amma bata ce da ita komai ba. Ganin kamar Fatima bata da niyyar magana ya sa ta bata baya. Kada fa ki bacci da la'asar nan. Can ƙasa ƙasa ta ce, "Ba bacci zan ba." Shiru tai tana tunani iri-iri, yanzu haka rayuwa take? Sam ita sanda aka haife ta ma bata san meye jin daɗin rayuwa ba. Lokacin da ta yi wayo ma cikin talauci ta sami iyayenta da 'yan uwanta. Kullum cikin ɓacin rai mamansu take da baƙin ciki. Allah ma da ya taƙaita suna samun na rufin asiri da ƙyar. Saboda ita makarantar ta ma uncle nata ke biya. Inda Fatima ta kammala digiri ɗinta, amma shiru kake ji ba mijin aure. Sai younger sister su da take SS1. Yayyinta duk sun gama karatu ba aikin yi. Ita kuma yanzu ne ma take part 1 inda take karantar law. Sake juyowa daga ɓangaren ta tana fuskantar Fatima, amma idon tana kan sili, ta rungume hannayenta. Sam daman can ba mai son hayaniya ba ce da kuma shiga shirgin jama'a. In ka ga ta zage akan abu, to an kai ta bango ne. Ganin la'asar na ta wucewa ya sa ta miƙewa tare da fita daga ɗakin, bakin ƙofa ta tsaya inda ta ce, "Mama, kin sha maganin ki kuwa?" Da kai ta amsa mata, daga nan bata kuma cewa komai ba, ta ɗauki buta ta ɗauro alwala. Gefen mama ta yi sallah, daga nan kuma ta kwanta kan cinyan mama. Shafa kanta mama take ba tare da ta ce uffam ba. Hannunta ta ɗora akan na mama tana faɗin, "Insha Allahu komai zai tafi daidai. Da yardar Allah Hafsat, mun kusa yi ma talauci kuka." Ta riƙe hannun mama ce a zuciyarta tana roƙon Allah ya kawo ƙarshen damuwarsu. Suna cikin haka Fatima ta fito, "Mama, me za a ɗora?" "Ki je duk abin da kika samu a kicin ku ɗora, kuma ku yi sauri don abbanku ya kusa dawowa." Ko da ta shiga kicin ɗin, abubuwan da babu suka fi yawa. Sanarwa mama ta yi, amma sai ta ce su yi wanda ya sawwaƙa. Hakan ce kuma ta kasance, ba jimawa suka gama. Har bayan sallar magariba mahaifinsu bai dawo ba. Hankalinsu in yayi dubu to ya tashi, a haka har aka isha. Nan ne fa ido ya raina fata, a sannan a sannu Abdullahi first born nasu ya shigo. Daga baya kuma sai Nasir, duk hankalinsu a tashe yake, gashi an kira layinsa ba ta shiga. Suna nan a haka har ƙarfe 8 na dare, nan fa mazan suka fito neman su da kuma 'yan unguwa da suka lura cewa gidan tana cikin tashin hankali. Da farko police station suka je, amma ba wanda ya saurare su, saboda yanzu duniyar sai in kana da shi ake kula ka. Haka suka ci gaba da neman sa cikin garin Gombe. Hafsa kasa haƙuri ta yi. Mama da Sista Fati suna ta kiranta, haka ta zame jiki ta yi waje da sauri. Da farko Fatima ta so binta, sai dai kuma ba za ta iya barin mama ita kaɗai a cikin wannan hali ba. Sannan kuma fita Hafsa da dare hatsari ne kasancewar ta ƴa mace. Duk abin duniya sun haɗu sun wa mama yawa, da wanne za ta ji? Da rashin miji ko maji ko ƴa.
Sadiya ce za ta bi ta, amma mama tana don bata isa barin yaranta mata har biyu a waje da daddaren nan ba. Hafsa ko da ta fita tambayan mutane take son ga Abba, sun ga Abba, amma amsar ɗaya ce kowa yake bai gan shi ba. Gaba ɗaya ta gama haɗa gumi, sai share hawaye take a lokaci ɗaya kuma tana roƙon Allah da ya bayyana mata mahaifinta a duk inda yake, sannan cikin ƙoshin lafiya. Zuwa yanzu ta gama galabaita da azabtuwar zuciya zuwa yanzu ta gama galabaita da azabtuwar zuciyarta. Zafi yake mata, sannan kuma kanta ji take kamar zai bar jikinta. Jiri ke neman zubda ta, da wuri ta dafe jikin gini tana ambaton sunan Allah da duk ya zo bakinta. Amma ina, duhu-duhu ta koma gani, daga ƙarshe sai gata ta faɗi ƙasa sumammiya. A ɓangaren su Yaya ma haka ce ta kasance, sun yi neman duniya ba su sami Abba ba har zuwa 1 na dare. Dawowa gida suka yi tare da shaidawa mama, nan Sista Fati ke sanar musu da rashin Hafsa. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, nan suka koma fita neman ta. Ga mama kwance hawan jininta na neman tashi, Saudat ƙanwar Hafsa banda kuka ba abin da take, inda Sis Fati ma hawayen take. Mu haɗu da ku a shafi na biyu domin jin yadda labarin zai ci gaba. Ni ce taku har kullum Ummu Amna, nake muku fatan alkhairi. Mu wayi gari lafiya.